Da kuma gaskata da kuma rukunan musulunci guda shida, imani guda shida, wani imani guda shida. Haka shine tasdiq, gaskatawa. To ka kulle wannan daga zuciyanka na kada ta Allah da sunanakinsa, sifofinsa, da samuwarsa, da rububiyarsa. Dama abu huɗu ne ake so mutum ya kiyaye game da Allah. Shine ka imani akwai Allah, akwai Allah. Ka imani Allah na sunan da ke asma'ul husna. Ka imani Allah da sifofinsa kenan na biyu. Ka imani cewa Allah shi da za a bautawa. Sannan kuma Allah ya su sifofi, imani da samuwar Allah, imani da sunakin Allah, imani da sifofin Allah, imani da ainihin uluhiyar Allah, mana kada Allah da bauta. Sannan kuma akwai imani da mala'iku da Allah din wanda ya shiga da wani guda guda huɗu: imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littafin Allah, imani da ainihin ranar ƙarshe da littafin Allah. Imani da mala'ikun Allah, mala'iku, imani da mala'ikun Allah, mala'iku haske ne, da haske aka yi su, ba mutane ba, maza ba ne, ba mata ba ne, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, haka Allah ya yi su. Kai ba da wannan, ba a ganin su, amma ka iya kada akwai su, saboda akwai a samu su. Amma akwai wanda faɗi sunsa Qur'ani, akwai wanda aka Jibril, akwai Mika'il, akwai Israfil, akwai Ridwan, akwai Malik, akwai Munkar da Nakir, akwai ainihin kuma wa Azra'il, ko kuma a ce Malakal Moti. Kenan Qur'ani ya kawo da hadisi suna ki yan kaɗan ne, amma yawan mala'iku suna da yawa, ba wani sai yawan su sai Allah. Abin da ke maka yawan mala'iku shine a saman duniya akwai ƙaban mala'iku, wanda tun da aka wannan ƙaban, hadisi ma sallallahu ne ce kowane dare, kowane rini mala'iku 70,000 suna shigowa wannan ɗakin su bauta, ba su ƙara hadawa ba. Jiyawa sun zo, yamma za su zo, kuma wanda suka yi bauta yau ɗin ba su dawo gobe ba. Tun da aka ɗakin mala'ika 70,000 suka zo ɗakin su yi bauta, ba su ke dawa. Tun da aka ɗakin jiyawa sun zo, na jiyan nan ba za su, akwai wanda su zo ba, su ne yau ba. Sannan kowane mutum a duniya akwai mala'ika huɗu tare da shi, mala'ika huɗu tare da shi. Akwai masu rubutu guda biyu, Munkar da Nakir, abunan Atid da Raqib. Atid da Raqib mala'ika ne a gefen dama, ba suna ba ne wai akwai Raqib da a siffa na guda biyu, na mala'ika guda biyu. Raqibun Atid siffa mala'ika a gefen dama, Raqibun Atid siffa mala'ika a gefen hagu. Kenan ba suna ba ne ma, siffofi ne. Raqibun Atid ba suna ba ne, siffofi ne mala'ika guda biyu. Amma mala'ika guda biyu ne, amma siffar su so biyu duka. Raqibun Atid a gefen dama, Raqibun Atid a gefen hagu. Ni gefen dama na duba, na rubuta abin da kai mai kyau, Raqibun na rubuta abin da kai mara kyau in baka tuba ba. Akwai kuma masu kiyaye ka daga mutane bai kaddara maka gaba gare ka da baya. Lahum mu'aqibatun min bayni yadayhim wa khalfihim yahfazuna min amrillah. Akwai mu'aqibat masu canjin aiki, suna gaban gare ka da baya, suna kare ka da umarnin Allah. Mun gane? Akwai kuma manzanni Allah, yawan su suna da yawa su ma, amma Qur'ani ya kawo 25 ne a Qur'ani, amma yawan su 124,000. Yawan manzanni annabawan Allah 124,000, duka imani da su, da wanda ka san sunan su, wannan sunan su ba. An ka faɗi 25 ne kawai Qur'ani. Kai imani da littattafan Allah guda huɗu aka faɗa Qur'ani: At-Taura, Injila, Zabura, Qur'ani. Amma akwai suhuf kuma, annaba suna da suhuf Ibrahim, Musa. Kai imani da ranar ƙarshe ta duniya, farko ta lahira. Duk wanda ke da imani da ranar ƙarshe zai gyara aikinsa. In dai ka yi imani ko ranar ƙarshe za a mutu a tashe ka, akwai hisabi, za ka gyara aikinka. Linzami ne mai muhimmanci, linzami ne wanda mai muhimmanci, birki ne mai ci sosai wanda ke maka birki, yake maka taka maka birki akan abubuwan da bai kamata ba. Ko kuma akwai kuma kaimi ne ke, akwai kuma kaimi ne da zai ƙara an ingiza ka zuwa ga aikin da'a. Imani, raya wannan sha'ira ko wannan ainihin rukuni na imani, imani da ranar kiyama, to zai maka linzami daga aiki mai da bai dace ba, zai maka kaimi ya ziga ka zuwa ga ya maka totor kenan, ko shi totoro shine ke totor ke ingiza mota. To kai imani. Sannan akwai imani da ranan kaddara, khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara mai kyau kuma da kyau, mai daɗi kuma da daɗi, kai daga Allah ne kawai. Kar ka ce ai wane ne, ai wane ne, ai an sa mana hannu. A ba sa mana hannu. Ko da wani yayi aiki dan ya cutar da kai, to Allah ne ga dama fa, da izinin Allah ne. Ba son ko su ba da kai, ba ke a da ban son kwanta haji na, ba kwanta haji na. Ni malamin makaranta ne da mu kuma kwanta tsayin tsaya muku ne. Dan ba na zama ne aji. Malamai ba ma zama, malamai ba. Da kuwa da kanta ji wani abu da kuwa masu muhimmanci ne. In ka buɗe hankunanka, ka buɗe ya ishe zuciyanka wannan, ka samu wani kaimi mai muhimmancin gaske. Da kuma ba wasa muke faɗa ba ko? Da kuma kwanta bacci bayi. Awa ɗaya na za yi. Daka ina son ga musamman mata kuna da rauni wajen imani da kaddara. Ku jingina zuwa ga wani wanda ba shi ba ne, kuma ko da ma akwai Allah ne ga dama. Qur'ani ya ga mana a Bakara cewa da yake maganan Haruta Marut, Haruta Marut go abuna masu tsafi ne.
Lokacin Annabi Sulaiman, Harut wa Marut, sai yake cewa wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma fitum la takfur. Ko sai ce wa ma bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Yau shine kisan kawo wa ma bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wannan Harut, wannan aljanu ne da suke da tsafi. Sai Allah ce da ku sani ba, ma bi dharina bihi, su waɗannan ba sai su cutar da kai da wani su cutar da kai su biyun da tsafin nasu ba, illa bi idhnillah, sai izinin Allah ma, sai Allah ya ba da dama. Duk aljanun duniya su yi mitin, su yi taro a duniya, ce sai sun ga sun cutar da kai, to wala ba sai ba, sai Allah ne ya ga dama, saboda ya ƙyale ka ne maka jarabawa, ya gwada imaninka. Daga ba wani sai kwai cutar da kai a duniya sai daga dama. Ga hadisin nan mun karanta shi, kowa ya karanta a wannan hadisi. Ya gula hadisin ya gula ko da za a taru mutanen farko da na ƙarshe su taru gaba ɗaya don su amfani ka, ba su amfani ka abin Allah ga dama zai amfana da kai. A tana ba kai triloniya ba zai yi ba, sun Allah ya kai ya ka zama kai miliyoniya ne kawai, kai miliyoniya ne. Sai an masa mu yi mitin mu kai triloniya ba zai yi ba. Ba ga Allah ce kai tauzaniya ne, tauzaniya ne. Wa ke dan dubai, ka dan dubai ne ko ka dan dubai ne, shine tauzaniya ko. Akwai tauzaniya, akwai hadraniya ma, hundred naniya. Kai dan kuɗaɗen kaɗan kaɗan ne ba, to in ma san ba da miliyoniya ba zai ba. Kai miliyoniya ne, mu da biliyoniya ba zai ba. Abin da Allah baka shi ne zai. Haka nan kuma cutarwa ba. In muna son mu cutar da kai, mu ga cewa mun dawo da kai baya, mun sa da kafanka, mun ga mun gama da kai, ba zai wasu Allah ga dama. Ba ka da hankalinka, kawai riƙe Allah, ka riƙe addinin a musulunci. To wannan su a taƙaice makabatarwa ne. Abu na farko shine kai zo ka mace ta da aqida. A gina aqida na kuma shine imani da wannan rukunin guda shida. Da kuma ka imani kada ta Allah, da yadda da Allah, Allah ne mai yi, Allah ba wanda sai yi sai Allah ya ga dama. Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. Allah ke kawo cuta, Allah ke kawo warkewa. Allah ya kawo kuɗi, Allah ya kawo talauci. Ba wanda sai maka komai ko yaya. In ka ga mutum ya maka sanadiya ne kawai Allah na wanda mutane ne wajen yin al'amura. Allah na fada mutane wajen al'amura ne, wajen amfani da mutane ke amfani, wajen cutarwa da mutane. Haka nan mala'iku kuma amfani, Allah na amfani su wajen aiki. Akwai masu kawo wahayi, akwai masu kawo ruwa, akwai masu ɗauka rai. Daga kawai sai Allah ce ku zo ku ɗauki ran yanzu haka ajin nan bai ba sai su ɗauke ni ba. Ba sai suka zo su kashe ni ba. Allah bai lokacin bai zo ba da Allah ya sa ya gaya musu. Haka wani haka ba zai taɓa yiwa ba ne kawai. Ba haka mu tsaya mu san Allah sosai. Allah a sama yake, amma fa ya tare da mu da jinsa da ganinsa. Allah ba cikin mu yake ba. Allah a sama yake. In ka ji an ce inna Allah ma'ana, ma'ana da taimakonsa ne. Inna Allah ma'ana. Inna Allah innahu ma'akuma asma wa ara, ko Musa da Fir'aun. Ina tare da ku, ba wai da gangan jikinsa ba, da taimakonsa, da jinsa, da ganinsa. Amma shi Allah sama ke can sama sama ne. Allah ba abun da yake saman Allah, babu da yake kasan Allah, babu da yake gefen Allah. Haka Allah kawai. Iya sama, iya juya al'amura. Kuma kullum a cikin aiki yake. Kullu yawmin huwa fi sha'an, huwa kullu yawmin huwa fi sha'an. Ma'ana kullu yawmin, kowane lokaci, ba ana nufin rana, kowane lokaci ana aiki. Ko yanzu haka kowane saƙon wani yanzu an masa aihuwa ya murna, wani ya mutu. Kowane saƙon sai an mutu, sai an aihu. Wani sai ya kuɗi, sai wani ya yi kaka, ya tsiyace, sai wani ya kuka, yanzu haka wani kuka yake, wani na dariya. Kuma wani kowane saƙon ne a duniya haka ake, wani ya hau mulki, wani ya sauka. To Allah haka yake al'amuransa. To ka riƙe Allah, ka mai da Allah, sai Allah ta'ala maka taimakon da baka tsammani. Kar ka raina abun da kake cikin hali, kana ganin kai ba kowa ba ne. Allah shi ba duba kuɗinka ko kyawunka, a zuciyar iya duba zuciyanka ne. Amma mu 'yan duniya kuɗin yake dubawa, kuma ya zama shine ma mizani man auna mutane, ko malami ne ma kuɗi ake dubawa, ake aure, ake masa biyayya. Duk wani shirme ne, shirmen duniya ne kawai. Tsoron abin da ke cikin zuciya da Allah na sani kuma ba wanda ya fi wani ba, ba wanda ya fi wani sai tsoron Allah. Haka mu daina damuwa da al'amuran kuɗi da al'amuran duniya. Suna kai mu'amala don Allah, kai mu'amala ka girma mutum don Allah, ba don kuɗi. In ka girma mutum don kuɗi ne, to ka fasa ma, ka fasa ma kawai. Don kai in dai lada kake nema, baka da lada. In dai girma zaka din lada kake nema, to baka da lada. Ka ƙara shiri tukuna, ko ka girma saboda wani abu da ka gani na addini ko wani tsoron Allah ko wani ilimi da gaske. Mu dai girma mutane da kayan da suke sawa ko mutum suke sawa. Don su makara ne kawai. Kana girma rigan kenan, rigan ke girma ko gidan mutum. A girma mutum saboda koyansa da sallah da ibada. Don haka Allah, to alama shine kana son Allah, ka san Allah shine ka ji sai Allah na kallon ka. Idan ka yi da Allah na kallon ka, sunan Allah Al-Basir. Idan ka yi imani da wannan sunan, tunda mun akwai cewa imani da sunan da Allah ko, to idan ka imani ba za ka yi abin da Allah bai ba su ba.
Ba ka abin da Allah zai ganka ba, tunda Allah na kallon ka. Allah ba buƙatar haske ne, Allah ko ina Allah na kallon ka. Idan ka imani sunan Allah as-sami'u ne, to ya kamata ka san me zaka faɗa ko? Kamar yadda babanka ina ba ka faɗa maganar banza ba. Ba ka ba ne? Babanka iya ba ka aikin banza ba misali, tunda ya kallon ka. To Allah ya baban na kallon ka, tunda shi Allah na kallon ka. Idan babanka Allah ma ya baban kallo, ya baban kallo ganin ka, ganin ka. Allah ya fi ni ganin ki yanzu, Allah ya fi ni ganin ki, gani ga ki, Allah ya fi ganin ki. Wanda da gaske. Insha Allah ba ko ke ne ko me ya gani har cikin ki ya kallo, har cikin ki. To in muka ɗauki wannan sama ga Allah, muna ganin girman Allah. To mu take ganin girman Allah, yasa ya bi Allah, yasa kuma yana ganin kyamun sabon Allah. So ga wannan shine bawa abu na farko kenan, tabbatar da aqida ta musulunci. Sai kuma ya kasance akwai ainihin a kula da ainihin wato ibada, sallah, an gane? Sallah. Sallah ta ne imaduddin. Man aqama aqama din, man tarakaha faqad hadama din. An gane? To wannan shi sifa ta mace ta gari, ta gyara dangantakan da Allah, dangantakan da Allah, ta gyara dangantakan da Allah, imani da kuma takawa. Imani a takawa. An ce takawa shine kuma shi takawa shi, amma an ce takawa akan ce tsoron Allah mafi yawa, amma dai takawa shine ka bi umarnin Allah, abin da Allah sai ka kai kana yi, abin da Allah hana kana hannuwa, shi at-taqwa. At-taqwa imtisalu awamir Allah wa tawadu'uhu. Imani kuma shi mu fada wani guda guda shida. Da akwai kuma rasan imani wajen 70 da wani abu ne. Akwai rasan imani wanda ya shigar da ayyuka na gabai ma. Akwai rasan imani. Al-iman bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna. Akwai wannan rukuna guda shida, akwai kuma wani reshen rasan imani kuma wanda rasan imani ya shigar da ayyuka na gabai ma. Shi ne ya ce ainihin ala qawla ilaha illallah. Mafi sama saman ɓangarorin imani faɗin la ilaha illallah. Wa da na ƙasa ƙasa na ɓangarorin rasan imani kawar da kazanta kan hanya. Haka aiki ne ko amma shiga cikin imani. Haka akwai rasan imani suna nan da yawa. Haka to mutum ya kiyaye su ta hanyar karatu za a same su. Na biyu shi ne ya kasance a mace kiyaye kanta da mutuncinta yayin da mijinta yake nan, in baya da baya nan. Ki kare kanki, ki kare mutuncinki yayin da mijinki kenan da baya nan. Ɗaya ne, ba sai iya nan baya iya nan ba ne. In ya iya nan kan shikenan ana ta eye service, eye service ko? Abin da yake so za a yi, abin da baya so ba za a yi ba idan iya nan kenan. Amma da tafi kuma shikenan, sai kuma aiki. Wani kalle-kallen shirme, wasu abubuwa ko wasu wanda ba su shigo gidan shi, da mutanen kirki ba ne wataƙila sauransu, shi kira ci gaba dai. Kaga wannan za su samu matsala, kaga wannan bata kyauta wa kanta ba. An gane ko? To dole mutum ya kiyaye mijinta cikin ranta, kanta, ba tana leƙe ba, ko an tana amma da su maza wanda za ba su amma na shari'a, ba shari'a, ko waya da wasu mazaje wanda da yawa ya kashe auren mata, mata da yawa. Mun zaki waya ga miji, ruwan da kira ki waya ga masa, amma in kin kuma ki zai zargi wani abu. In gaskiya ne ba wani gaskiya ne. In ki ma'aikata ne aikin ofis ne ya kaza kaza. Ya san dai, ya san ma'amalolinki, ba wani ɓoye ɓoye, ya san ma'amalolin dan ke kina ke mallakan sa ne, kina ƙarƙashin sa ne, ke kayan sa ne. Daga dole san ma'amalolin gaba ki ɗaya, ba wani abu da ya ɓoye na sirrinki. Ba wani sirri tsakaninki da mijinki. Daga duk abin da ya kamata kike sani, dan saboda in ya gamsu, in bai gamsu zai ce bai da ba. In ga sai ki hakura. In kan su zaman lafiya. Amma duk ana abu nuku, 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 ana ta nuku, nuku, ana wai an tashi an koma gefe. Me wannan? Duka wannan bai kamata ba. An gane? A mutum da mace ta zama mijinta baya zarginta, baya jin wani abu na ainihin a zuciya, ko an zo an gaya masa saboda ya yarda ba zai dama. Amma kar ki ba da ƙofar da za a zarge ko kar ki ba da ƙofar da za a baki zargi. To zargi da kawo matsala aure. Ga wanda suke aure kenan, da wanda ba su aure ba su san cewa duk wani abu, wani abu sirrin mutum zai, ko wani duk wanda ya san mu'amalar ki da mutane, in yayin ki ne, in kawun ki ne, in waya ki ma, waya ne, in ya ce baya so, ba ke so, ba dole ba ne. An gane ba? To wannan iya daga cikin abun da ya kamata a kiyaye. Kuma abun nan ko ƙarami ne ko babba, duk abun da baya so, ko ƙarami ne ko babba ne, ki bar shi, kar ki haƙura. Sai ki kiyaye dukiyarsa da yayansa. Dukiyarsa ko abincin da ya bari a gida, ko kuɗinsa, ko abin gida, dukiyarsa, ko kayan kiwonsa, ko kajinsa, ko awakinsa, ko tumakinsa, ko dukiyar, ko kuɗin da ya ajiye, ko abincin da ya ajiye, ai shi ma kuɗi ne ko, kar ki banza da shi. Kar ki rinka ba mutane wani sayarwa. Akwai sayar da kayan abincin mazajen su, ya billahi. Ana ƙaramin matsala ba ne. Tambaye shi wani ke yana buƙata, tambaye shi.
Ko ki ba ki kasuwanci, ki kasuwanci ba da yawa, amma bai za a kawo a sayar bai kamata ba. Ya kara dukiyansa da ya ajiye, kada zare, kada ana masa zara. A wanda suke zare 1,000 cikin akwai rafa ɗin ɗari dubu ɗari ɗari. To kada wannan. Haka da ƴaƴansa ki kiyaye su, su zauna a gida sai islamiyya, sai gun da ya kamata su je su. An gane ko? Ki kula da tsaftan su da abincin su da komai nasu. Ƴaƴan da ko ba na ake bane, ƴaƴan wata matan da ta tafi ko saboda ke sanadiyan ke ta tafi, an kawo ki ta tafi, ta zuciya ce ba ta zama da mata ba, ko ta tada hankalinta, ta tada kayan baya, ba hannunki a ciki, tsakaninta da su suka kare ba takarda. To ƴaƴanta ta bari, kar ki fushi da su. Ko da kun samu matsala ma da ita, kun samu matsala ma da ita, ko ta miki ba daidai ma, to kar ki ya haƙuri, ƴaƴanta ƴaƴan mijinki ne. Ba ki san su wasu saboda ki kiyaye su yadda zaki ba ƴaƴan kulawa. Kuma za mafi yawan mata suna da son kai, mafi yawan mata muna da ainihin son zuciya, babu da tsoron Allah. A wani sai yi wa ƴaƴan wasu baya kare ba zai ci ba, illa ma rahim rabbuk, sai yan kaɗan cikin ɗari samu ɗaya. Daga mun tsoron Allah, wanda suke da wasu yara da ba ƴaƴansu ba, su tsoron Allah, su kula su yadda ya kamata. Yana daga cikin ainihin biyayya ga miji ne, biyayya shi. Sannan daga cikin kyawun har yanzu da kan tana kula da gidanta, tana kula da gidanta, tana kula da tsaftar sharan gida da ɗakinta, kuma ana kulawa da shi, ana tsara al'amura, kuma kada ka zo a wargaje, wanke wanke a kuda na bi kaza kaza, wannan fan gashi nan kashin yara ga ko yayi nan duka. Wasu masu ba su da nan kawai sun zai bacci suke yi, sai kalle kallon maza kawai, an bar kuma gida a wargaje kawai. Namiji ce magana. Akwai wanda sun san wani irin baccin asuba ba ta tashi ta yi wa ƴaƴanta breakfast je makaranta, ƴaƴanta ne kuma suka zama aka samu rabuwa. Amma da ba rabuwa ya zai ƙara aure, tunda ta ya yayi an je gidansu da gyara tunda baccin asuba ya a musu a wanka musu wanka, a dafa musu breakfast, samu su makaranta kan lokaci, ta ki yadda ƴaƴanta ma an yi ta ce wani ƙara mata wani ta samu da ta taimaka masa a garin ƙara mata ne, ba ƙara matan ta tada kayan baya. Na mafi yawa wasu ba suke zuwa kansu. Da ka shawara zan ba ku mata, duk wanda ke da mijinta guda ɗaya ta riƙe, ta riƙe, ta riƙe sosai hannu biyu, kada ba shi ƙofar da zai fara tunanin ƙara wata. Ba ka ba? Tun bai shirya ba, tun bai shirya ba, kada cewa halinki ne, kada cewa halinki ne ya jawo ƙarin wata. Kada kawai zan jaba buƙatar taso, ba halinki ba ne, ba mugun halinki ba ne, ba ɗabi'unki ba suka sa za ƙaran ki kishiya. To in kin san da halin mu to in ka mace tana faɗa za mu ta kishiya, to da muguwa ce, tana da matsala, tana cutar da mijin, tana walaƙar da mijin, ya so zai kawo ta a sirri zai tobi, ba ta da kai ba, ba ta kama a ta hayaniya. Haka ika riƙe shi, kina kula da jikin, kina tsafta, kina komai, kina sake fuska da dariya. Ya fata na kaza sai ki shine sai ki zuba ɗaya bakin huɗu kawai. Ganduje ya zuga matarsa ɗaya bakin goma yake cewa ne Ganduje gwamnan Kano, na ji a wani taro da aka yi, ya zuga matarsa wai huɗu bakin ɗaya bakin goma ne ko bakin nawa a gani ko? To sai ka zuba ɗaya huɗu ɗaya bakin huɗu kawai ko 4 in 1 kenan, in ga shi kenan. Akwai wanda zan iya da muhimmanci, zan daga wannan ya zan kashe. Shawara ne ga wanda suke da niyyar aure, in kin aure miji kina ta farko kaje, to ki tsaya ki riƙe sosai, ki riƙe wuta, ki haƙuri, ki jure, kullum kina close marking ko yawa. In ya fita ne kina waya ga na yake, in ya dawo ne kina kusa da shi, kina ba shi abinci a cokali, eh, kina kawo su sabin su ki masa abinci, kina ga ruwa sai abincin wannan ai ba za ka kana kuma su fita in ba wajen fanka, eh, ni ga sai ga ba fata ne ma ƙara musamman ma in ba da kuɗi da yawa, mutum ba da kuɗi da yawa bai ta kurba a gani. To daga cikin wannan daga ci da kuma ainihin wato kula da ainihin wato yan uwansa, mu'amala mai kyau da yan uwansa da makota, kar kuna faɗa da makota, kuna faɗa da yan uwansa, ko da yan uwan miji suna da matsala. Saurara wannan kawai tana da muhimmanci, zan ba ku wani satan ansa. Yan uwan miji suna da matsala saboda su yan uwan miji suna ganin cewa yanzu ke kin zuwa sama kin samu bulus, su sun sha wahala suka tare da shi tun ya yaro, yanzu ke yanzu raga kin zo kin ke ne ko kin ke ne. To idan baki san kina da dabara ba, kina da ainihin saki, kina kyauta, kina ainihin matsa masa yi musu, kina saki fuska, an so ki ba su abinci, ki ba su ruwa, kyauta musu, dole ka ba su ƙyale ki ba. Amma dai kina wannan din zai rage, kina saki fuska, kina musu taɗi, kina ƙoƙarin mu je ziyara wajen wani gidan wance, kina ɗan kyauta. Amma kina da rowa, to kin samu matsala. Ko da mutum kina da rowa, dole ki tana iyaye, kina tilasta iyaye musu abu, iyaye musu ƴan uwansu abu. Akwai wani miji da ke rowa, to abun kanki zai dawo mai sani ba. In kika biye masa kanki za ki daure ki, ai dole sai an yi wance, ai ba zai yi ba kawai, kuma dole zai yi inda akwai hali zai yi.
Amma kawai ke ne ke da yake samu ba ruwanki da ke zai aiki, kowa ma ya mutu, to za ki samu matsala. Za su kula maka gidan zaren da za ki baki bar gidan kawai. Ba ƙaro kawo wata kishiya dan wasu tsane ki zo sa kai da wani kishin su miki matsala. To satar ansa ne nake baku masu aure don sai za su yi niyan aure yanzu. Yawa, yan uwansa ya kula da su, iyayensa, idan iyayenki kar ki musu rowa, abinci aka dafa a kai musu a cikin mai kyau, kana a kai musu sosai, a sa nama da yawa, kar ki ko ya lalace ya kwashe nama ko ki musu, a ai su ne ya kamata a kai musu, sun fi buƙatar nama, ai su ba su shawara kan kanka ba, dan ga sai zuwa lafiya kana kashe su. To wannan yan uwansa duka kira musu wannan, kyauta musu, to za ki samu nasara. Dole alama ce kyakkyawan hali da mace mai nagari. Na huɗu shine kana da ɗabi'u nagari da laduwa masu abin nan madaukaka na magana da lafazi. Yawa, wani kin iya magana, wani ya magana kawai zuba ba bar sana ana suru a jina ba ana magana. Akwai mutum ya da lafazi, ya iya magana. Ina kina magana miji, kina magana ba irin kamar namiji ba, kina magana kasa kasa da karereriya da sa gunna da sa ainihin tajawidi a cikin maganan ki. Magana kara kara kara. An gane ku ba ma shine kaga ya daga murya. Wata tana juriya duk abin da mijin ke miki, ki jure kawai. In ranke ba karke magana, in ranke mutum ya ɓaci kare magana, zaran ke ɓaci, ranke ɓaci karke magana. In kisa ba ke controlling ba, ki faɗi abin da ya kamata. Dan an ce magana zaran bunu, ma'ana an san bunu ko ciyawa, in ka samu damin ciyawa ko tsintsiya aka daure, idan ka zaro ta kace za ka komar da ita zai kare, kuma ba za ka buɗe, ba za ka kunce ka sa ba ba ka nan magana. In ka zare ta to ka gama da kanka, ka gama da kanka. Idan kawai ka gama da kanka, ko ka zo ka nemi afuwa ma, an gama da kanka, an gama da kanka, an san wannan kana matsala. Daga ya ne mutum ya ɓaci ya saurara. Hadisi cewa la taghdab, hadisi ne la taghdab. Fushi automatic ne, kowa da yadda yake za ka yi fushi, amma an hana aiki cikin fushi ne. Da ka ce la taghdab. Kun karanta hadisi a cikin arwan hadisi, ba hana fushi ba. In ka zo kai fushi, kai fushinka, in ba za ka yi juriya ba ko akwai wanda ke haɗe fushi, wal kazim wal kazim la ghaiza wal afina lin nas, akwai masu haɗe fushin su. To haɗe fushi ne, ka haɗe fushi, kar ka zartar da shi akan mutane hanyar watsa magana, kai a shari'a ko kai zagi ko bakar, ko mutum ya maka bakar magana ya kusa da karkara ba. In zagin ka yi, ya zagi ba iyayensa. Allah kuma ya tsine wanda zagi iyayen shi, kuma zagin iyayen shi ne wani zage ka ta baka dama. To ka duk waɗannan abun da ya kamata kenan a lura da su. Masala da siffar mace ta gari a cikin hadisi cewa a isha ala ukhbirukum, shin ba zan ba ku labari bi khairi ma yaknizu almar'u? Ya magana da maza kenan. Shin ba zan sanar da ku abin da mafi alheri da abin da mutum zai tanada ba? Ya ga sahabbai kenan. Shin ba zan sanar da ku mafi alheri abin da mutum zai tanada ba, zai kiyaye? Yace maratu saliha kenan. Ana ga maza kenan, har matan ma. In kana son abin da zaka taskace shi, zaka iya kamar an ce taskacewa shi da abin da ka sa ka tsare shi, ka mallake shi, to shine takanis kenan. To shi shine mace ta gari. To ga siffanta nan, sai ku za ku ji ku saurara da ku ba za ku siffanta mace gari. Idan nazarta ilaiha saratu, ki zan miji ya kalle ki, ki kalle zai ji farin ciki, saboda kin ga kin ado, kin gyara jikinki, kin kwalliya, kin safan keke, kin ado, kin cancare. Ba kawai kake zani a nan ba da kai guyaya wata shida ba yi kitso ba. A gani ko? Ana do to babba an gano ba da shi mana idan sannan kuma kina murmushi, kina murmushi, bakin mun cike bakin batare, kina murmushi, kina murmushi, kina kin sha'anin dan mallabe na zanen wani haƙori ko da baki daji ba, ko ki daji ba, ta dan haƙorin gwal ɗinki anan na kasuwa ko dan ina haska miki baki, kina dariya, kina makilin, kina makilin, kina dariya. Ɗaya kenan ko? Wai za a marta a daru mai muhimmanci kenan. In mijin ke miki umarni kawai, biyayya kawai san wada. Obey before complain. In ba ko complain kawai ki da hi, in ba kin kasa ba ya ki yi ba, ya san kin kasa ne, amma kawai ki yi miki kaza kawai kin yi. In kin gaza, ya san kin gaza, saboda ki bi umarnin shi. Soja soja da yi obey before complain. Ka bi ka ce ba za ka yi, an ce daga dutsen nan ga dutsen bai wancan dutsen bai ka san ba ka yi fa, amma su san su gwada ka ne. Je ka daga wancan dutsen kawai, je ka kama Shi ma san ba za ka iya ba, amma zai gwada ka ne za ka biya iya sojan kenan. To in an ce kai abu kawai je ka je ka zaka zai. Akwai wata aka kawo kisan da wani mijin ya ce an shiga damuwa fa yanzu, ya kamata dan rage abinci a dan lallaba, saboda iskanci wai ai wani ba girman ka ba ne, saboda da iya da shi in ka abinci ma kaman a store ki ajiye ka wani sayarwa kawai komai jibgewa ake, za su samu dan matsala, sai ake so a dan shawara a dan gyara. Sun zo kesa ma waje na ne, wai ai ba zai ba, ai bai garin ka ba ne. Sai zai gwada, ai shi ma ya gani in wai ke wannan mazan yayin maza da ke da su a gidan gani, ai ba zai ba, ya sani yake gwada mana, ai ya ga jiki magi magayi ko sai gwada. Zaka duk abin da ka ce ke ba ruwanki gwada. Yawa in suna ko suke da korafi ne wanda ke ganin ko ya ce miki magana saka koke ne, sai ka a shi ya ce ai haka. In ma fusa da ko su yaya manya maza ko yara mata wanda musamman wanda ba da ƴaƴanki ba ko ƴaƴan naki ba, sai to tun da haka ne yanzu ka tara mu gabaki ɗaya, kar ko ɗaya baya ga miki na yadda za a yi, amma yanzu ka tara kowa da kowa tunda hakki ne ni ba ne a yi bayani, saboda kowa san cewa yanzu doka daga sama take ba daga gare kada za ta aike ne, musamman kina da matsalar bakin jini, ƴan uwan miji da sauran ko kin rage abinci. To haka kawai ki da shine wannan haka duk abin da ba an ce da nan in ya ce ki bari ki bari, ya ce ki kawai ki ba ruwanki da wani cewa ai kaza kaza, ai menene menene, ai hayya hayya, ana ta wani kawo kallo ba a sama sama da akan kawai ki mi kauya ki masa da'a zan ki da'a. Haka wata bayar Allah da za ta fitar da gidan miji bayan an daura aure, za mu irin faɗan da ake wata nan ko, sai ta ce masa saurara ki. Na farko ce abin da suka masa cewa ki zama baiwa gare shi zai bawa gare ki, ki zama matar Alhaji sai zama matar mijin hajiya, halas ba wani abu ciki. Abin da ka bayar za a baka, ai abin da ka bayar za a baka, abin da ka bayar za a baka. Daga kai haƙuri, idan dai mutum ba mummuna ba mugu ba ne, ko mugu ne idan kana masa alheri dole zai tunani. Ana samun maza da suke da matsaloli, amma dai kai kana ɓangaren ka Allah zai taimake ka. Kar ka ce kai zaka saka duk abin da ka saka rama sai ka baka rama, ba daidai ba ne. Masala ana faɗa cikin hadisi cewa wani mutum bawan Allah ya kawo koken ƴan uwansa, ya kawo koken su, ya ce ya maza ina da ƴan uwa, ina sada zumuntan su suna yanke mini, ina kyauta musu suna muna mini. Yana kenan yana shawara ko? Sai ya ce masa to idan dai ka ci gaba da haka ba gushe a cikin wannan halin da ke yi ba, kana musu sada zumunci tana yanke maka, ba sa zuwa gare ka, kana kyauta musu suna muna, to Allah zai ci gaba taimakon kakansu. Sannan kuma ba za su gushe kuma za kamar kana shaida su toka ne, ma'ana za su sun ka ba su ji daɗi ba. Kun gane magana kenan? Idan mutum na muna maka, ka kyauta masa, kana kyauta masa, Allah zai ninka maka nasara a kansa. Abin da ke nufi a kan ganin cewa bai samu nasara ba, Allah zai baka nasara. Kuma kana koya masa, kana koya masa ne shi ma wataƙila ya koya irin halayyanka. Kuma shi kansa zai na jin kunya, zai na jin kunya inda mai imani ne. To shawarar da nake so ne, in mace ta samu matsala da mijinta ko mutum ne mara kirki, to tana haƙuri ta, tunda an zo an haɗu ana tare yanzu, tunda an riga an haɗu an yi hayayyafa, za ta koya karasa kawai. Inda ba in ba nisa ba wataƙila ba sai a haƙura, tunda an ga kuma matsala kuma. To sai ana bincike al'amari. Na ga kuma ku jani. To sai minti 5 ko? To wannan na biyu kenan. Sannan kuma idza gaba anha hafizatu, idan mutum mijin baya nan za ta kiyaye shi a cikin kanta, dukiyarsa da sauransu. To haka wannan ne daga cikin kyakkyawa a sifofin kyawawa na mace ta gari. A wata ruwaya kuma ya cewa a inna khairan nisa'i alwaludu alwadud, mafi ainihin alherin mata mai soyayya, mai nuna soyayya ga mijinta. Mafi alherin mata alwadud ko almawadda, mai nuna tsananin soyayya, alwalud mai aihuwa kuma. A satirata lafiya kuma mai tsare kanta, mai kame kanta. Sannan kuma idan ya riga ta yi mata umarni, za su saurare shi, za ta bi umarnin shi. Sannan kuma ba ta zama cikin kazanta kamar namiji, ta ba ta cikin ainihin kazanta, cikin ainihin rashin ado kamar namiji. Shi namiji ba ruwansa da wani ado. Mace akwai da ana buƙatar yana kwalliya, ya gyara jikinsa ya kwalliya, amma dai mace buƙatar zuwa ga wannan, ta buƙata kullum su kenan. In lokacin da mijinki kenan ya cikin gyare, ko zai dawo Shi ga wasu mutanen mijin sai tafiya za su kitso, za su yi lalle. Haka nan mijin baya nan ko ya tafiya ko kuma dai ya fita, to sai kamar ya kun san lokacin dawowarsa ya dawo, ki samu kin kitsa, kin gama abincinki, in Allah an gama da wuri, dama ta da wuri sai gama abinci. Ko da ana kamsa da wuri ne, wallahi alam, da wuri kamar magana an gama abinci sai su gyara kwalliya, su gyara jikinsu. Magani to haka ake so mutum da yana lura da abin lokacin da mijinsa kenan ya gyara jikinsa. Sai namiji ba buƙatar wani kwalliya. To amma wannan suna takace wannan ku faɗa game da ainihin sifofin mace ta gari. Sannan an ambata wani wasan da ke buƙata na mutum ya aure mai addini, don ki aure mai addini. An ce mai addini ba mai sana'a ba, dole sai akwai, dole sai mai sana'a. Yar sana'a zai riƙe ki, zai biya kuɗin haya, zai biya kuɗin, zai ɗauka ɗawainiyar da duk ke kansa. Shi namiji duk komai yana kansa ne, dole ɗauka. To shi ake a sai bincike wanda ke da sana'a, yawa, kuma zai iya ɗauka ɗawainiya a kan al'amura ɗin. Sannan sai a dogara ga Allah, a baya bincike sai a aure. Amma wani ba sana'a fa, haka an mace yarinya ko da iya suna ko haƙuri ko suna ko saboda da ita ne. A daga cikin wannan abun da ya sauka kenan, kuma Allah subhanahu wataala ya ainihin ba mu ikon aiki da abin da muka ji, da kuma ainihin sa mu cikin bayan Allah na gari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
In zan ajiye abu, abin da ya shafi kuɗi, ko a ina ne ma yanzu zan sa shi. Wani lokacin har ka ɗauka ko yaro ne, tunda kana da yara, to duka na yi wannan babu a jikina. Yanzu na shigo ma mun ka ji ka kalla wannan. Nake gaya maka ai malam na san halin da nake ciki. To duk malam wani kiyayewa da ikon Allah, wani addu'o'i da ka sani azkar da wala malam shaida ne zai gaya duk na yi malam ina sai abu ya zama na kamar ƙaruwa nake. Yanzu har cikin account ɗina ma ATM na hannuna sai dai in ji an kuma a jikina zan kwanta da shi zan tashi malam. Har ya zama ya fara shafar kayayyaki na haka na sawa da ke ina sai da zanuwa, to zanin ma sai in duba ba ɗaya ba biyu, kuma daga ni sai Allah ya ɗaki. Amma kuma akwai lokacin da na nemi zani an saya ne, da shi za ta zo ta faɗa ta ce in ajiye, da na ajiye na duba ba inda ban duba ba babu. Bai wuce sati 2 ba na zo zan fita a ɗaki, daga ni nan ma sai Allah da yake. Sai na ji an min magana aka ce ki koma ki ɗaga gu kaza zanin nan naku, sai na ɗaga na same shi. Ila amana na kai shekara 20 wannan abu. Wata ran abu ya dame na yi kuka na kuka kuma sai in imani tana akwai Allah shi ne
To wannan kawai ki cigaba da ɗaukar matakan da ya kamata na kariya din, kuma a ta haƙuri, babu da Allah ke nufi da haka. Insha Allah ba zai zama asara ba. Dole ko an ji lahira za a biya ki san da ya kai. A ci gaba da matakai na addu'a da matakai kuma na ainihin wato tsaro. In kuɗin da suke da kuɗin ba da shi su a wasu.
Malam na ba da ajiyan ya kai sau nawa. Na ba yaro na yanzu haka zan fito ma.
A ba a gida ko a wani waje misali?
A wani wajen ai na jaraba daban-daban ya kai sau biyar.
A wani waje ma za a ba shi ba da ɗauki sai ba su gani ba.
A wani wajen na bayar. A wani wajen ma na ba da shi kuma an zo babu. To dama saboda hakan na gwada na yi wa a nan ne a nan. To har in sai hankalin su ya tashi na ce a'a ni na san me dalilin yin hakan kar su damu sai in karɓi abin.
Eh, eh, eh. Allah kawo fita. Allah ya yi miki, Allah kuma sa ki ci wannan jarabawa. Wasu mata da azzama miki lada da ainihin wato alheri zuwa da
Assalamu alaikum.
Allah kuma rahmatullah. Saurara ma ana magana kuna surutu. Na.
Tambaya na shine akan mata ta gari yawwa, mai ilimi,
Na. Na. Saurara ana da mai surutu.
mai ilimi, mai mai ilimi mai addini.
Mace take da ciki wata da ilimi na da addini.
Eh, tana da
Kuna saurara ko? Mace ne mai ciki kuma masana ce.
ta gari, mace ta gari.
Eh? Ok, mace gari.
Eh, tana da ilimi, tana da addini.
Ok, mace gari.
To iyayen ma haka, kaga yaran haka kullum irin wannan da sauransu dai, sai ka ce kawai to lallai wannan su ne ya dace ko ka nema wa ɗanka ko abin nan a cikin gidansu. To kuma ashe ilimin ne kuma amma ba tarbiyya. Ga ilimin kullum ana haddan Ƙur'ani, iyaye suna koyarwa suna waye, uwar ma kanta. To amma ashe ba tarbiyya kuma. Duk abin da yaran suke yi mai kyau da mara kyau daidai ne tunda dai suna zuwa makaranta kuma suna jin wa'azi, to a gida kuma ashe ba tarbiyya. To shi ne ka zo ka abun nan, to irin wannan kuma ya za ka yi?
Kalle kalle.
Sai ka zo ka haɗa
To ai to.
A cikin abun nan sai ya zamanto kullum tashin hankali, ɗanka ba yi da kwanciya kullum a cikin haka.
Rikici.
Wanda ya sai ya kai gaba ɗaya shi ma dai tun yana abun nan dai da abin nan abun ya zo ya ƙure shi har ya ce ga shi ma kawai ta nema ma ita da kanta kuma duk a bata takarda. Ya zo bai yi shawara da wani bai komai sai ya zo ya bata takarda. To yanzu ana ƙoƙari a ma waye waye ce don Allah yana roƙo. Shi dai ya san ko iyayensa ne, wanda ya masa magana ya kai ya masa, amma shi ya san me yake zama da shi, saboda haka a haƙura a bar shi.
Gaskiya.
To yanzu an haƙura an bar shi da hakan, shi ne dai in Allah ya bashi wata roƙi Allah dai ya canja masa.
Eh, gaskiya.
To amma ƴan uwa da sauransu wasu su ce a'a, tunda har sun fara haihuwa sun samu ya, saboda haka amma da aure tun kafin yadda ya ji waye ya mutu. Shi kuma ya ce don Allah a yi haƙuri. To ya ce to gaskiya in kuma an tilasta shi fa yanda take takura mishi, watakila wata ran sai dai a samu ko gawan shi kawai shi.
Gaskiya ina ga abin da kawai gaskiya a hakura. Kuma dama shine batun wani abu ku saurara ku je, wani abu yana da muhimmanci.
Shi ɗin
Ya magana cewa akwai wanda suke da karatu a ba tarbiyya. Kaga wannan ya zama abin da amfani. Da haka babban abu shine in an tashi aure din ba karatu ba kawai karatu ba karatu ba, aka bincike. Za a yi sani insha Allah in aka bincika za a sani. Kuma abin da ke ba da rashin tarbiyya shine irin kalle kalle ake yi. Haka ilimi aiki da shi ne, ilimi aiki da shi. In mutum aiki da shi ya zama kamar jaki ne da ƙwallon littattafai. Haka dole mu jawari shi zama malami magana ya ce mutum na cikin asara sai wanda ya haɗa huɗu: ilimi, aiki da shi, kira zuwa ga shi, karantarwa kenan, da kuma haƙuri. Kaga kana ilimi baka aiki da shi ya zama kana cikin ka asara. Ko kana aiki da shi baka kiran wasu, baka ga wasu, ko baka haƙuri. Haka babban shi ne a ilimi kowa sai ya jure ba, sai ka jure ka aiki. Sannan kuma a bincike wajen aure da a bincike ga mutum lalle iya aiki da abin da ya sani. Iya da farko dai ilimi ya zama kenan. Idan mutum ya da ilimi ba aiki da ya zama cikin Yahudawa, wanda kullum Allah ya ce muna addu'a cewa ghayr maghdubi alaihim, ghayr maghdubi alaihim wala dhalin, inna siratal mustaqim. Muna addu'a cewa Allah ka shirya hanya wanda ya ciya sai siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar wanda kuma su ni'ima su ne annabawa da manzanni da siddiqai, masu ilimi kenan, masu ake ilimin su. Kai da ghayr maghdubi alaihim wala dhalin, ba wanda suke batattu ba, su ne yahudu. Me yasa yahudu suka ba da ba sa ake da ilimin su? Kai duk wanda ke da ilimi ba ake ya cikin Yahudawa ko shi waye. Sai ka wala dhalin, ba nasara ba. Wa nasara me yasa suka batattu? Ba sa su nasara kirista ba sa ake da ilimin su, ba sa ake da jahilci, ba su da ilimi, tsayin bauta ne, ba ilimi. To haka dole mu daure mu jure mu abinda muka sani mu yi, abinda na yi kenan mu yi, na bari mu bari, shine lafiya, shine da zaman lafiyar mu. Amma duk wanda baya wannan to iya cikin hatsari, iya cikin amma dai iya cikin Yahudawa, ya sani ya ki sani ya aiki, ko a cikin Kiristawa iya aiki da jahilci kenan. Wani zai ce ba zai ilimi ba, iya tsoron kar a ce a kama shi bai yi aiki da ilimin sa ba, to dai bai fita ba, iya cikin Kiristawa. Da gara ka sani ka daure kai shi da ka sai ana aure a bincike, kuma a addu'a a bincike, sai bincike mai zurfi sosai, kuma addu'a a istikhara. Yawa kuma shi za a ke so mutum ya rinka tun daga yanzu ya rinka nema ayansa maza maza na gari kuma ta na gari. Mutum bai makara ba, bai gaggawa in tun daga aihuwar yarsa ko ɗansa iya masa addu'a Allah ba shi mata ta gari ko ta gari, bai gaggawa. A ita ana addu'a jira, ana addu'a jira, kai magana bai gaggawa ka kun daga yanzu fara addu'a, saboda musamman mace ta sami matsalar miji za ta sha wahala, kuma duk garin da saboda shi sake hannun miji yake. Gari shi namiji in ya ji zafi zai wurgar ne kawai, in dai ba an sayar shi ba ne ba ga ba ne. Haka shi sake hannun shi yake, in ji ba kawai zai suke ne, in za mu zai baya ba zai, amma shi dai mace sai an suke ta a shekara miliyan tana zo ba suke ta ba da ta aure. Haka kullum ana addu'a Allah ba ƴaƴa maza da mata, mazaje da mata na gari. Wannan kullum a rinƙa yin wannan, kullum a rinƙa wannan, kullum a rinƙa wannan. A lokacin Allah zai kawo lokacin sai ga Allah an sa addu'a. Haka ana addu'a, ana addu'a a jira a gaba kenan. To haka Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Yau da addu'a, na'am. Na'am.
Ba nan guda biyu ne, ɗaya akan wannan topic ne, ɗayan kuma bai shafi wannan.
Na'am.
Na farkon, ka yi magana.